بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu tarihin annabawa, yanzu kuma Allah zai ci gaba da ba mu tarihin annabi Nuhu. Annabi Nuhu shi ne manzan Allah na farko bayan annabi Adam. Annabi Adamu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da shi duniya, shi ne uban talikai baki ɗaya, kuma an sauko da shi daga shi sai matar shi Hawwa. Annabi Adamu ya haifi ‘ya'ya biyu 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 biyu, kafin ƙarshe kuma a koma haihuwar ɗai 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 ɗai, sannan kuma da jikoki da tattaɓa kunne. Sai da Annabi Adamu ya rayu da mutum 400,000 da wani abu, wanda dukkansu musulmi ne, kuma a cikinsu akwai annabi Shisu, wanda annabi Shisu shi ne zirin kakan annabi Nuhu a cikin zuriyar Adam. Saboda haka annabi Nuhu ya bar duniya ciki misali da mutum sama da 400,000, kuma bai ga mutuwa ba sai ta ɗan shi guda ɗaya. Ko ɗan shi guda ɗaya, ma'ana Habila, ɗan shi kuma Ƙabila. Amma duk sauran mutum sama da 400,000 nan ya bar su a duniya, kuma sun ci gaba da rayuwa a cikin musulunci. Bayan wafatin Annabi Adamu, tsakanin annabi Nuhu da Annabi Adamu akwai shekara 1240. Sai da Adamu ya kwanta dama da shekara 1240, sannan Allah subhanahu wataala ya tada annabi Nuhu. A lokacin kun ga su annabi shi su duk ba su nan duniya, kuma shedan ya shigo ya fara rudar mutane, an canza addinin Annabi Adamu da ya zo da shi, mafi yawanci an koma bin addinin bautar gumaka. To daga nan sai Allah maɗaukin sarki sai ta da annabi Nuhu ya aiko shi wurin mutane. Shi ne Allah yake ba mu labari, wani kad arsalna Nuhan, hakika mun aiko Nuhu, ma'ana mun aiko annabi Nuhu, ila qaumi, zuwa ga mutanensa. Zuwa mutanensa su ne qaumu Nuhu. Falabisa fihim, ya zauna a cikin su yi ne masu wa'azi, alfa sanatin, shekara 1000, ila 50 aman, ba shekara 50, mana kuma shekara 950 yayi. To bayan haihuwar Nuhu, ba daga haihuwar shi ya fara kira ba ko? A ka'ida sai annabi ya shekara 40 ake aiko shi. Amma malaman tafsiri sun ce annabawan baya baya kenan, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa, irin su Dawud, Suleimanu, Isa, har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su wancan masu nisan shekaru, to sai mutum ya daɗe ake aiko shi.
Saboda za ku ga shekarun nasu suna kaɗan, ai suna yara ne. Saboda haka malamai suka ce, a tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana bayan shekara 40 ake tada annabawa, to ake aiko annabi, to shikenan sai mu ɗauka na shekara 40. Sai malaman tafsiri irin su Qurtubi suka ce, to wasu malamai sun ce shi Annabi Nuhu sai da ya shekara 340 aka aiko shi. To nan falabisa fihim, ya zauna a cikinsu, alfa sanatin, shekara 1000, illa kamsina aman, ba shekara 50. Kaga ba za a sa wannan shekara 40 ko 340 a ciki ba. A nan duk abin da ya ga ana yi ba ruwan shi, tun da ba a aiko shi ba. To amma daga nan da aka aiko shi bayan shekara 40 ɗin nan, ko bayan shekara 340 ɗin nan, to daga nan sai da ya shekara 950 yana kira, yana da'awa kenan. To a kuma da'awan da ya yi a shekara 950 ɗin nan, to ya gamu da ƙalubale kala-kala. Ya fara kira a ce mu ba mu ji wannan daga bakin iyayenmu da kakanninmu na farko ba, ka daina wannan kira, ba ma so, ba ma yi, amma bai fasa. To ƙarshe sai aka fara bugun shi. Idan ya zo yana wa'azin sai a bugai, a bugai, sai an ga ya mutu bai motsi. Malamai suka ce su ma yake yi. Idan ya suma sai a ɗauke shi, maimakon ma a kai shi gidan shi, sai a ɗauke shi a jefar da shi bola. An jefar da shi bola, da asuba, sanyin asuba ya hura shi, sai Allah ya farfaɗo da shi. A dai ce mai je ka ne ka kira su. In sun yi mai rutse nan da nan rutsen ya warke, in sun ji mai ciwo jini ya zuba nan da nan ya warke, sannan kuma a ƙara mai lafiya a ce je ka ne ka kira su. A haka har shekara 950. To alhamdulillah, sai Allah ce fa akhazahum tufana. Daga nan da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sai muka yi musu ruwan tufana, muka halaka su, wahum zalimun, saboda sun kasance ne, sun kasance azzalimi. Idan muka koma Suratu Hudin, karatunmu na bara ko, da ya kira su, ya kira su, abin da kafiran suka ce mashi, ya Nuhu, ya kai Nuhu, kad jadalta, hakika kaga ka fa yi jayayya da mu, mu ne masu ƙasan nan, mu ne masu gari, mun ce ka bari, mun ce ka bari, ka ƙi bari, to ka ja da mu, fa aksarta jidalana, kuma ka yawaita jayayyar nan da mu. To abin da muke so da kai, fa'atina bima ta'iduna, ba ka ce in ba mu bi ka ba akwai azabar da Ubangijinka zai aiko? To fa'atina bima ta'iduna, to azabar da kai mana alƙawarin ta zo mana, in kunta mina sadiqin, in dai da gaske kai mai gaskiya ne, Allah ya aiko ka, to a zo mana da azabar. To Annabi Nuhu me zai kenan? Sai ce to ai ba ni ne zan zo muku da ita ko? Qala, sai ce inna ma yatikum bihi Allah, ai Allah ne zai zo muku da wannan azabar in sha'a, in ya ga dama. Wa ma antum bi mu'jizin, ba ku gagar Allah ba. Ana nan dai yana ci gaba da kira, ana ta kira, ana ta kira. Ran nan sai Allah ya ce mishi, wa uhiya ila Nuhi, sai muka yi wahayi ga Annabi Nuhu cewa Annabi Nuhu, kaga mutanen nan, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Daga yanzu an rufe, ba wanda zai ƙara ba da gaskiya da kai ya imani banda waɗanda suka yi imani da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba da tarihin mutanen Annabi Nuhu da suka yi imani, Annabi ya ce mutum 40 ko 80. To ɗauki masu yawan mako, ba wanda zai ƙara ba da gaskiya bayan waɗannan wanda suka ba da gaskiya da kai. Amma fala tabta'is bima kanu yaf'alu, kada ka damu, kada ka sanya damuwa da duk abin da suke yi. Abin da muke so da kai yanzu, wasna'il fulka, kayi jirgin ruwa, bi a'yunina, a bisa ganin mu muna kallon ka, wa wahayina, kuma za mu ringa ma wahayin ga yanda za ka yi, ka yi jirgin ruwa. Amma fala tukhadibni, kar ka yi min wata magana, kada ka tambaye ni fil ladina zalamu, akan waɗanda suka yi zalunci, ma'ana kafiran nan, innahum mughraqun, ni zan dilmiyar da su ne a ruwa, zan halaka su. Daga nan ya ci gaba da yin jirgin ruwan shi. Dama Allah subhanahu wataala Ya halicci waɗansu itatuwa manya-manya dogaye, su Allah ya nuna mai ya je ya same su. Ya dingi sara, yana yanka, yana guga, yana nan yana yi. A Jibril ya zo ya ce ka ɗauki wannan ka buga shi da nan, ga ƙusoshi ka buga wannan, har jirgin ruwa ya tsawo. Daga nan kuma sai wai Nuhu kafin da aka koma kuma bayan an gama annabci, tun lokacin da ya fara yin wannan jirgin ruwa bai ƙara yi makafirai wa'azi ba, sai dai mumini wanda suka ba da gaskiya, wanda zai ci gaba da masu tambihi: ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da riƙe addinin ku, Allah ba zai taɓar da ku ba, ba zai wofantar da ku ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi za mu jira ya yanke mana hukunci tsakaninmu da wannan azalima. Su ma ba su san menene ke faru. Daga nan sai izini ya tashi da zo za ce a ya Nuhu kuma kafin da aka koma bayan an gama manzancin, yanzu mun ji shiru ba a cewa komai, sai ya banza da su. To daga nan kuma shaiɗanin cikinsu sai suka ce to ai abin da ya kamata ba mu je jirgin nashi bi ta yin kashi kawai. Sai suka zo jirgin shi, duk wanda yake jin kashi sai zo jirgin Nuhu, shi ne bayan kowa jirgin Nuhu. Annabi Nuhu ya kai kara wajen Allah, ce Allah ka ga fa abin da suke yi, kaga ya ce ka yi haƙuri, je ka a cikin kashin kai ta aiki. Ya iya a cikin kashin yake ɗauka yana aiki yana bugawa. Da ya kusan kammalawa sai Allah ce ka bar su, su za su kwashe kashin da kansu, kuma su za su wanke maka a jirginka da kansu. Daga nan sai Allah ya sa musu ƙazuwa su sagaye. Wannan ƙazuwa ta dame su, aka yi magani iyayi magani yake yi a kazuwa take warkewa. Ranar wani ya ji kashi mai ƙazuwa, ya je ya duka ya gama kashin shi, ya taho zai fita, sai ya taka wani ɗanyen kashi, sai ya zame, sai ya fada cikin kashi. Har yana fadawa, duk inda kashin nan ya taba sai ya ga babu kasuwa, sai ce a daga nan sai ya dangwalo kashi sai ya yaba, da inda ya da yaba sai ya ga ba kasuwa. Sai da ya shafa cikin shi tas, sai duka da gudu ce to la ga maganin can jirgin nan. Me ya faru? Kunji kunji kunji. Ai haka zuwa ka bai da kashi magani. Suka gama suka shafa kashin nan, suka ɗebo ruwa aka wanke, aka kwashe, aka je gidaje ana ta wanka da me? Da kashi. Kaga Allah subhanahu wataala ya rama mashi izgilancin da suka yi mashi. Dama ce ka bari su za su wanke da kansu, aka gyara. Haka nan ana nan ana nan, bayan ya riga ya gama, Allah subhanahu wataala sai ya bashi izini, sai ce abin da za ka yi, idan ka ga ruwa ya fara zubowa daga tannur, akwai wani abin da ake ce ma tannur. Idan ka ga ruwa ya fara zubowa a tannur ɗinan, tannur shine gidan biredi. A ƙa'idar gidan biredi babu ruwa a cikin gidan biredi. To akwai wani gidan biredi da kaga an ce maka ga ruwa nan ya fara zubowa, ya fara kullowa daga gidan biredi, to abin da za ka yi, ka je ka ɗauki dukkan mutanenka, kowa ya shiga cikin jirgi. Sannan dabbobi kuma ka ɗau mace da namiji ka sa su, sauran duk kowa ka ƙyale shi. Ya shigar da kowa, kowa ya shiga. Allah ce kakka tambaye ni game da matarka, matan nan taka tana daga cikin waɗanda zan halaka. Saboda ita matan Nuhu, shi yasa duk mutum in zai roƙi Allah ka bani mata, ka ce Allah ka bani mata saliha, ka ban mata ta gari. In za ka roƙi ɗa, ka ce Allah ka ban ɗa salihi, ma'ana ka ban ɗa na gari. Ita kuma gidaje take bi, kada ku yarda da shi, ƙarya yake, wallahi mahaukaci ne, mijina ne, ni na sani, haƙuri kawai nake fama da shi. Ɗan shi Kan'ana, shi kuma sai cikin 'ya'yan guda huɗu sai ta zuge shi, ai kawai ka dinga zuwa ko ina ya je yana wa'azi, ka dinga zuwa ka ce ƙarya yake, ai mahaukaci ne. Sai ba Annabi Nuhu ya gama wa'azi zai tafi ya wuce, daga nan ɗan shi Kan'ana sai ya zo da igiya. Da Allah ba ku ga wani tsoho yana wa'azi nan ba? Sai a wani irin tsoho kuma? Babanka da ya ce ai shi nake nufi, ai mahaukaci ne, ku daina yadda da maganar shi.
Yanzu nan ma na fito ne in gan shi, in kama shi, in ɗaure shi, in kai shi gida. Ya damu mutane. Duk abin da kuka ji yana faɗi ƙarya ne. Kaga yana cika ana warware mai daga ina? Daga gida. Matar shi ta yi nata, sannan shi kuma wa ɗan shi je yi nashi. To Allah bai mai magana akan ɗan shi ba, sai ce to matar ka kakkai min magana akan ta, ita ma tana daga cikin waɗanda za halaka. Bayan ya riga ya zuba kowa cikin jirgin ruwa, ya duba ya ga adadin mutanen shi. Can ƙarshen jirgin ruwa sai ya ga wani mutum can zaune. Sai ce, kai ya ban saka bice? Ai dama in muna tare muna cikin. To sai Allah ya ƙyale shi. Kun san ko waye? Shedan ne. To bacin shedan ya shiga cikin wannan jirgin ruwa, da shi ma yana daga cikin halakakku da an ma huta. To amma dai Allah da yake da sauran fafatawa, Allah sai ya bai shi ma a cikin jirgin. Daga nan aka fara ruwa. Allah ya ba da umarni, ya ce sama ki kwararo da ruwanki, ƙasa ki ɓulɓulo da ruwanki. Ruwan sama ba wai ka ku ɗauka yadda ake yab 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 yab, a'a, ruwa ne kawai na subhanallah. Ruwa ne wanda Allah subhanahu wataala bai taɓa ruwa irin wannan a duniya ba. Ai ba wai wa anzalna minas sama'i, ya sama, ya ke sama, aqli'i, ki kwararo ruwa. To kamar da bakin ƙwarya haka aka zubo shi. Ke kuma ƙasa ki bulbulo da naki. Kaga ruwan ba ƙaramin ruwa ba ne ko? Can sai ya ga ɗan shi. Sauran jama'a wanda ba su cikin ruwa duk ga sunan tun suna, mutum yana ganin ruwan kamar na wasa ne, ruwa zuwa idon sawu, ruwa zuwa ƙwauri, ruwa zuwa gwiwa, ai ɗauka suke abin da wasa ne. A ƙarshe sai ya ga ɗan shi, sai ce ya kai ɗana Kan'ana kenan, irkan ma'ana, to hawo shigo wannan jirgin tare da. Sai ce a baba, ga wani dutse can, wani katon dutse, sa'awi ila jabal ya'simuni min ma, zan hau wancan dutsen, shine zai kare ni daga wannan ruwa. Ya ce in ɗana, babu wanda zai tsira yau fa sai wanda ke cikin jirgin nan tare da ni. Amma yake ya juya, ya juya, ya yi da shi, ya yi. To wanda Allah ya nufi ya halaka, ai babu dama sai ya halaka. Yana kallo bayan jirgin shi ya ɗaga da ruwa, ya falau, ya falau, kawai kuma sai ta buga shi cikin ruwan. Ya san ba zai taso ba kenan. Amma duk da haka, tsakanin ɗa da mahaifi, tausayi irin na mahaifi, sai ce ya rabbi inna ibni min ahli. Allah, ɗana, ɗana, ɗana zai halaka cikin ahalaina. Sai Allah ya ce mishi innahu laysa min ahli, ka rabu da shi, bai cikin iyalanka, innahu amalun ghairu salih, saboda aikin shi ba mai kyau ba ne. Ba wai ba ɗanka ba ne da sunan matar ka ratse ta je ta zina ta hau. Kai ne kai bai, amma mun cire zakka, mun cire zakka huɗu ne dama, Samu, Hamu, Yafisu, sai Kan'ana. To da uwarsu da ɗan Kan'ana sun halaka. Sai haƙuri, sai bar ma Allah, Allah kuma haka ne ya nufa. Wannan ruwan tufana sai da ya kasance ba wata halitta a duniya wacce bata nutse cikin wannan ruwan ba, la mutum wala dabba. Abinda annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mashi, idan jirgin ka ga ya daidaita a sama, mabuɗin shi, key starter ɗin shi, ka ce bismillah. Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Ko yau da ka ce bismillah zai tafi, shine mabuɗin. Aba kuma yi ta tafiya, yi ta tafiya, yi ta tafiya, yi ta tafiya, har ya kai inda zai kai kan wani dutse. Allah maɗaukin sarki ke ce mana wastawat alal Judi, sai ya tsaya kan wannan dutse Judi. Da ya tsaya kan wannan dutse Judi, ruwa kuma ya dinga ƙasa, ya dinga ƙasa a hankali a hankali. An ce sai da aka yi wata 6 sannan ruwan nan ya janye. Allah ya sauko da rana, rana ta bushe. Annabi Nuhu ya ce to wane zai je ya dubo mana ya ga cewa ƙasa ta bushe mu sauko?
Akwai wata tsuntsuwa cikin wanda ya ɗauka, sunanta Warka'u. Wannan tsuntsuwa ita ta tashi fir ta tafi, sai ta ɗauko ciyawa, ta tsuntsunko ciyawa, ta kawo ma Annabi Nuhu don ya tabbatar da cewa ƙasa ta bushe. Da ya tabbatar da cewa ƙasa ta bushe, sai ya ce to kowa ya sauko. Sannan kuma aka sauko, ana ganin ikon Allah na abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya yi, suka yi godiya ga Allah. To a nan Hamu yana da mata, Samu yana da mata. Hamu, Samu, Yafisu yana da mata ko? Kaga mutum shidda kenan daga cikin ahalan Nuhu. Uku surukan shi, sannan kuma sai uku 'ya'yan shi. Sannan shi Nuhu bai da mata. Tunda bai da mata shi kenan, shi magana haihuwa, magana aure shi an kulle kenan. Sauran kuma maza da mata. Haka suka zauna. Bayan 'yan watanni duka sauran mutanen da suka mutu. Don daga nan ba wanda ya ƙara haihuwa. Daga Samu da Hamu da Yafisu sai Annabi Nuhu suka rage, sai matansu. To wa'innan matan da mazan uku su ne suka haifi duniyar yanzu da muke ciki. Samu da matar shi, Hamu da matar shi, Yafisu da matar shi. Suka dingi haihuwa ila tsawon rayuwarsu. Tunda Annabi Nuhu bayan wannan ruwan tufa ne ya zauna da 'ya'yan shi da jikokinsa da tattaɓa kunnen shi har shekara 300 kafin shi ma ya koma ga Allah. To kaga idan ka ɗauki shekarun Annabi Nuhu, ai ya daɗe a duniya. Ko? Ya shekara 40 kafin aiko shi, ko shekara 340 kafin aiko shi, ya shekara 950 yana kira, bayan ruwan tufa da kuma shi wannan ruwan tufa nan bayan shi da wata 6, sannan kuma sai da ya shekara 300 a duniya sannan ya yi wafati. Kaga an daɗe a duniya. To wannan shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abul bashar, uban talakai gaba ɗaya shine Annabi Adam. Amma akwai uban talakai na biyu, shine Abul bashar sani, Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam. Wannan ruwan tufana shine ya halaka mutanen Annabi Nuhu, su kuma ƙarshen su kenan. Su ne farko na al'ummar wani annabi da Allah ya fara halaka a duniya. Al'ummar Annabi Musa kuma, Fir'auna da mutanen shi, su ne al'ummar annabin ƙarshe wanda Allah ya halaka. Irin umuman ɗin nan ko, a halaka a jego, azaba ta halaka su gaba ɗaya, su kuma su ne ƙarshe. Daga bayan Annabi Musa alaihi salatu wasalam, duk sauran su annabawa da kuka gani, su Annabi Shamuilu, su Annabi Dawuda, su Annabi Suleimanu, ba wani abu suka yi ba, yaƙi suka yi. Ko? Wa qatala Dawud Jalut ko? Allah yana ba mu labari wannan sarkin Jalut da Allah ya ba Annabi Dauda izini ya ji ya kashe shi ko? To mu kuma Allah Subhanahu wataala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mandate cewa uzina lillazina zalamu ko, an yi ma sahabbai wa'inda aka zalunta, aka koro su daga Makka, aka anshi gidajensu, aka anshi dukiyoyinsu, an masu izinin cewa su yi jihadi, su kare kansu bi annahu zulim. Saboda me? An ko yaƙin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara, Annabi bai fara confrontation ba. A difa, Annabi defense yayi, ko defense yayi, saboda su mu mutanen Makka su suka kawo hari ko Annabi ya kawo hari? Su suka kawo hari. An ce ma Abu Sufyan ya ce ma Abu Jahal kada a fito, ya ce sai sun fito, sun zo sun sha giya, sun ci shisha, sun kashe sahabban Manzon Allah, har suka ce har manzon ma sai sun kashe shi. Sallallahu ta'ala alaihi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, shi su 313 suka kalubalanci mutum 1000, kuma Allah Subhanahu wataala ya ba su nasara da wannan difa. Na'am.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. Da muka yi ruwan tufa na, inji Allah, فأنجيناه, sai muka tseratar da Annabi Nuhu. Wa ashabas safinati, kuma muka tseratar da waɗanda suke cikin wannan jirgin ruwa. Ashabas safinati, tun daga mutane da dabbobi har da shaiɗan, shi ma yana ciki.
Su ne kaɗai ba su halaka ba a duniya. Allah ce waja'alnaha, sai muka sanya shi wannan jirgin ruwa ya zama ayatan, aya ce, lil alamin, ga talikai gaba ɗaya. Domin wannan jirgin ruwa yana tabbatar maku har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana duniya yana tabbatar maku har yanzu wannan jirgin ruwa yana. Allah ya sanya shi ya zama aya ga mutane. Aya in the sense that ya tseratar da shi, Allah ya tseratar da bayinsa cikin wannan jirgin ruwa. Na biyu kenan, na ɗaya kenan. Na biyu, ya zama aya ga mutane cewa wata rana ma mu ma mutane za mu kwaikwayi jirgin ruwa don mu hau cikin jirgin ruwa mu ta yi irin yadda Annabi Nuhu ya tare da mutanensa. Jirgin ruwan Nuhu shine jirgin ruwan farko, kuma jirgin ruwan ba kwale-kwale ba ne, rufaffe ne. Sai kasance bayan Annabi Nuhu ba a ƙara yin wani jirgi rufaffe ba sai Turawa. Ba a ƙara yin wani jirgi, sai dai kwale-kwale ake yi, kwale-kwale ake, shi kaɗai ake yi. To amma yau ga jirgi na irin na Annabi Nuhu, ga jirgi nan ana mena babban jirgi ko, yanzu ga jirgin da ke ɗaukar kwantenoni nan, yanzu ga jirgi nan warship wanda yake ɗaukar jiragen yaƙi, ko ba haka ba? To wannan duk kwaikwayon Annabi Nuhu ne, saboda Allah ce zai zama aya, gashi kuma ya zama ayar, haka na ake tafiya da talikai da shi. Na'am.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ba su labarin wa Ibrahim, ka ba su labarin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya wanzu bayan Annabi Nuhu. Tsakanin zuwan Annabi Nuhu ko rabuwar Annabi Nuhu da duniya da kuma haihuwar Annabi Ibrahim a duniya shekara 5,000. 5,000. Daga ran da Annabi Nuhu ya bar duniya zuwa ranar da aka haifi Annabi Ibrahim, shekara 5,000 kenan. Kaga bayan Annabi Nuhu an yi Adawa, an yi Samudawa, an yi Ashabul Rassi, an yi Ashabul Aikati, an ga sunan da yawa. Shi ma a cikin wannan shekara 5,000 ɗin, bayan Annabi Nuhu ya bar ‘ya'yan shi da jikokin shi akan addinin gaskiya, to a cikin shekara 5,000 ɗin da shaiɗan ya ƙara aikin nashi, ya ƙara dulmiyar da akasarin mutanen duniya. Me suke bauta ma? Suna bauta ma me? Suna bauta ma gumaka. Allah subhanahu wataala dan ya tashi ya nuna izzarsa, Allah ya nuna buwayarsa. Bayan an haifi Annabi Ibrahim, lokacin Annabi Ibrahim bai kai munzilin balaga ba. A Siyar na A'lamin Nubala, abin da Imamu Qurtubi ya ruwaito, ya ce duka bai wuce shekara 11 ba ko 12 sai mahaifin shi ya rasu. Mahaifin shi da ya rasu, sai ɗan uwan mahaifin shi Azara sai ya ɗauke shi. Dalili shi dole mu mu imani da abin da annabi. Annabi huwa al-haqqu, kuma annabi shine sadiqul masduq, shine mai gaskiya, shine mai zama da gaskiya. Duk wanda ya ƙetare, musulmin za al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙetare wannan maganar, in ya ƙaryata to ya yi ridda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun daga Annabi Adam har ya zuwa mahaifin shi Abdullahi da Aminatu, duk wanda zai fito ta tsatsan su, mace ko namiji, ba wanda ya taɓa sujada ga gunki ba. Amma sanda aka haifi manzon Allah babu gunki a Makka. Cikin Ka'aba kawai akwai gunki 360 banda wajen Ka'aba. Cikin Ka'aba kawai. Kuma lokacin da aka haifi Abdullahi ba gunki.
To amma Abdullahi da ya tashi sai ya zama ɗan gata, kullum yana kusa da wa? Da baban shi. Me yake nema da gunki? Saboda haka bai taɓa. Abu Jahal wan baban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da cikin Sayyidatina Aminatu ya girma, ɗan shi be nan, ma'ana mahaifin shi be nan, mahaifin cikin, ma'ana ƙanin shi ya tafi ya rasu, sai ya kasance babu mai ji da Aminatu sai Abu Jahal, saboda tunanin ɗan uwan shi ko matar ɗan uwana, duk abin da take nema a duniya zai siya ya gaba da ci ta sha. Ran nan sai ya shigo cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce, Amina, ki zo mu je ki yi bauta, kin ga cikin kikin kusan haihu, mu je ki yi dawafi. Ta je ta yi dawafin da ta gama dawafi, wa ake ma? Allah. Ɗakin wa ake kewaya? Ɗakin Allah. Shi musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dawafi a cikin ɗakin Ka'aba da guma. Duk zaman Annabi a Makka ya yi dawafi cikin ɗakin Ka'aba da kwakwai ɗakin Ka'aba gumaka ne, amma na wurin shi da su. Annabi ya yi sallah, ya yi sujjada, ya kalli ɗakin Ka'aba, akwai gumaka a ciki, amma ina ruwan shi da su? Ba ruwan shi da su. To haka Abu Jahil ya jawo Aminatu mahaifiyar, ta gama dawafi sai ce ta zo gaban Hubal, ta zo ta yi sujjada, ta yi addu'a. Tana tsaye, duka wanda za ta yi, Annabi yake faɗin wannan hadisi, Annabi ce sai na sa kafata sai na tokar kirjinta da bayanta, sai ta ce wai wai inda da ta ce Abu Jahil ya ce, a to tashi tashi tashi, ba za ki iya. Saboda me? Saboda yana ciki, kuma ba zai yi a yana ga gunki ba, kuma dan duk iyayen shi da kakannin shi har zuwa Adamu babu wanda. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana babu wani daga cikin iyayen shi da kakannin shi har to kuma ya fito ta tsatsan wa? Ta tsatsan Annabi Ibrahim. Saboda haka baban Annabi Ibrahim zai zama to mai sujada ga gunki? Baban Annabi Ibrahim zai zama to mai mu'amala da gunki? To sai aka kashe mahaifin shi, shi ke da kawai an gama. Saboda haka da ya tashi sai ya tashi a hannun Azara, ɗan uwan baban shi. To ikon Allah, sai kuma Azara ya zama shi ne kusan shugaban sassaƙa da sai da gumaka na wannan zamanin. A wace ƙasa? A Baghdad. A nan ne. Saboda haka nan ya tashi, babu abin da yake gani sai sassaƙan gumaka. Amma mu gane sassaƙan gumakar, shi Annabi Ibrahim ya bauta wa gumaka? Ba zai yi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani annabi, in dai mutum ne annabi aka haife shi, daga ranar da aka haife shi Allah ke tsarkake shi, ya kawwame shi, kuma ya nuna mai shi he is extraordinary. Saboda haka ba zai yi mu'amala da abin da wasu ke mu'amala ba. Daga nan za a ringa nuna mai abin da zai yi a mafarki, a nuna mai kuma a ga mai shi annabin Allah ne. Abbas bin Abdul Muttalib, wan baban manzo Allah, ya taɓa tambaya Annabi, wai ya Rasulullahi, ina son zan tambaye ka, wai tun yaushe kake annabi, kuma tun yaushe ka san kai annabi ne? Sai ce, me yasa kake min wannan tambayar? Sai ce, ai na ga lokacin da kake gidan Abu Talib, idan na shigo da daddare, in ka kwanta sai in ga kayan da gida kana kallon sama, in kana kallon taurari sai in ji kana wata irin magana, amma ba da kalmar Larabci ba. Me kake cewa? Ina ganin kana nunawa, sai in ga taurari su yi nan, su yi nan, su yi nan. Sai ce, ai ina jin tasbihin taurari ne, suna ma Allah tasbihi. Idan sun yi kuskure sai in ce su gyara. Wannan magana nake ina ma taurari gyaran tasbihin da suke ma Allah. Yaushe ka san kai annabi ne? Tun yaushe? Ya ce tun a wannan lokacin kake annabi? Sai ce, ai ni na ana nabiyu, ni annabi ne, arifin bi nubuwati, kuma na san ni annabi ne, wa Adamu bainal ma'i wa dini.
Tun ma ba a ɗebo ƙasar da za a kwaɓa Adamu ba, ba a ɗebo ruwan ba, ni na san ni annabi ne. Sallallahu ta'ala alaihi. Saboda haka Annabi Ibrahim ya san cewa shi annabin Allah ne. Saboda haka zaman shi a wurin Azara ba zai yiwu ya kasance ya kauce ma tsarin Allah ba. Saboda haka ka ba su labarin Annabi Ibrahim, iz qala liqaumi, lokacin da yake cewa mutanensa, ibudullah, Allah ne abin bauta, shi za ku bauta wattaqu, sannan ku ji tsoron shi, saboda in ba ku ji tsoron shi ba, to Allah kuma zai muku azaba. Amma ku daina bautar gumaka, ku ji tsoron Allah. Ya ce zalikum, yin wa'innan, khairun lakum, shi ne mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, in har kun san abin da kuke yi. Na'am.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله رزقا واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. Annabi Ibrahim ya fara kira kenan ko? Yadda Annabi Ibrahim ya fara uslubin kiran shi, yanzu kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da me ya fara? Addawatu sirran ko? Sai ya same ka, ya kira ka, sai ce kaga wannan gumakan da ake bauta ma ba gaskiya ba ne, Allah ne abin bauta, kaza kaza kaza. Sai wasu suna taya shi, sai na Abubakar yana taya shi, yana sai na Usman da sauransu, duk shi ya jawo su, su Abdurrahman bin Auf, su Abu Ubaidah bin Jarrah, duk sai na Abubakar ya jawo su da shi musulunci. To Allah da ta kai sai ce to fasda bi ma tu'mar wa arid anil mushriki. Kawai ka fito ka bayyana abin da aka umarce ka, ba ruwanka, ka kauda kai gabarin wa, gabarin mushrikan nan, ba su iya komai. To daga nan aka fara faɗa. Shi ko Annabi Ibrahim shigowa ya cikin jama'a, yanda ya fara kiran shi, sai ya fara kiran da usulubin jawo hankali da nuna hankali. Ce kai, sai ga rana, sai ce kai, ji ranan nan, ji yanda ta fito, ta taho, ta taho, ji har yanda ta zo nan tsakiya. Kai, haza rabbi, ai ranan nan ita ce Ubangiji na, haza akbar, kun ganta da girma. Yana faɗin wannan gaban jama'a.
Dare ne farko ba?
Eh, na okay, dare ne farko. Farko da daddare da ya ga taurari, duk jama'a an fito ana shan iska, ga wata, ga taurari, sai ce yauwa, ka ga yadda taurarin nan suke da kyau, suke haska sama, to taurarin nan ba su ne Ubangiji na. Sai ya jawo hankalin mutane. A'a, to su yi wannan ana bauta ma gumaka. Sai wasu suka fara can, to ko fa gaskiya ne ba, su gumakan da fa ban ga suna haska mana gari ba. Lokacin da suka ɓace da safe, sai ce a to bai yiwuwa Ubangiji ya fito ya ɓace, saboda haka ni ban san masu ɓacewa. Kashe gari da falamma ra'al qamara bazigan, yayin da ya ga wata dare dan daren 14 ya cika, ya kewa, ya haska komai, za ka iya ɗaukar duk abin da ya faɗi. Sai ce yawwa, to ba wancan taurari ba, wannan watan shi ne Ubangiji na. Shi ma da safiya ta yi ɗudubanci ce a Ubangiji, wai yana jawo hankalinsu ne don ya nuna musu in wa'innan wanda suke fitowa suna amfanar su ma ba su zamanto Allah ba, to ya wa'innan guma-guma za su zamanto Allah? Kashe gari da rana ta fito, mutane an taru, sai ce a to ai shi kenan, haza rabbi haza akbar, ai ga rana na ita ce Ubangiji, ita ce mafi girma. Dare yana zuwa rana ta bace, ce to Allah, ina roƙonka ka shiryar da ni, in kuwa baka shirye da ni ba, zan faffaɗa daga cikin wa'annan halakakku.
Daga nan za a fara shi, daga nan na jawo hankali ya fara. To gashi kuma an ba shi izinin yi kira ke. Shi ne ya fara kiran su, ya ce inna ma ta'buduna min dunillah, ku sani wannan gumakan fa da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, ausana, gumaka ne fa. Ko dai kun sassaƙa su daga iccen Allah, kuka je kuka ɓallo iccen Allah, kuka sassaƙa su da suran mutum, ga ido ba su gani, ga hanci ba su shaƙa, ga kunne ba su ji, ga baki ba su magana, ga hannu ba su kama komai, ga ƙafa ba su tafiya. Gumaka ne fa. Ko wanda kuka ɗebo yumɓu da kanku, kuka kwaɓa yumɓun nan da kanku, wannan yumɓun shi ne kuka yi shi siffar mutum, su ke bauta ma, ausana. Ya ce gumaka ne kuke bauta ma. Wa takhluquna ifkan, ya ce ku ne kuke halittar su da kanku. Kun ƙirƙiri abu, kun halicce shi, kuma banda hauka, banda wauta, kun ce mai wa shi ne Allah. To shi ne ke cewa innal ladina ta'buduna min dunillah, ku sani waɗanda kuke bauta ma ba Allah nan ba, ina ji abin da kuke ce musu ba, su ba ku arziki ko su ba ku kaza, to la yamlikuna lakum rizqa, arzikin ku ba a hannunsu yake ba, arzikin su yana wa? Yana hannun Allah. Fabtagu indallahi rizqa, ku je ku nemi arziki a wurin wa? A wurin Allah. Allah shi ke ba da. Wa'budu, ku bauta mashi, washkuru lahu, kuma ku gode masa. Ta yaya? Ta shi ya halicce ku, kuma shi ke ba ku arzikin da kuke ci, kuna duk abin da kuke da su. Sannan kuma ku sani, ilaihi turja'un, gare shi ne za ku koma a ranar sakamako. Saboda kun ga ya jawo hankalinsu. Wannan hidimar gunki hidima ce ta shedan, kuma shedan ne ke ƙawata ma mutane wannan bauta. Sayyidina Umar yana gode ma Allah, yana gode ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana zai ce ya Rasulullah, yana dariya, ya ce ya Rasulullah, mun gode, mun gode, mun gode da ka jawo mu, ka shiryar da mu zuwa daidai. Sai kuma ya kyalkace da dariya, ya ƙara dariya, ya ƙara dariya. Annabi ce wai menene yake saka dariya? Ya ce wallahi ya Rasulullah, wata rana za mu je Sham, sai muka sami ibtila'i a tafiya, guzurin mu ya ƙare, babu abinci, amma gashi muna da ruwa, gashi kuma akwai sauran tafiya, kuma dukkan mu yunwa ta kama mu, babu abinci gaba, babu abinci baya. Kawai sai wani tunani ya zo mun, in ji Umar. Sai na ce mai yawan, ah, to wai mu ɗauko Allah nan mana, mu ɗauko Allah nan mana, mu zo mu cinye shi, kada da mutu da yawa. Ya ce mun yi gunki ne, mun yi gunki ne na dabino, irin dabinon mai kyau, an mai da kai da ido da komai da hannu, an nannaɗe shi. In an je an samu wuri, sai a zo a buɗe Allah, a yi gwale-gwale, a yi gwale-gwale, a bauta ma Allah, sai a sa cikin buhu, sai a ɗaura Allah, sai a tafi. A kai Umar, ma cinye wannan Allah? Ce wallahi mu cinye shi. Ya ce ya Rasulullahi, Allah na gani muka ɓalla hannun shi, muka ɓalla hancin shi, muka ɓalla kan shi, muka ɓalla kunnen, muka cinye Allah da tas. In mun dawo sai ni ne.
Sabo?
Sai ce ya Rasulullah, shi aikin banza ne. Sai yanzu muka gane cewa inda Allah ne zai bari mu halaka shi? Mu halaka shi gari shi nan babu shi. Shi ne yana kune ba. To kaga wannan kamar yana Annabi Ibrahim yake cewa ku ba kuka sassaka abin nan, kuma sannan ku zo kuna bauta musu, ku kirkira abu kuma ku zo kuna bauta musu. Ya subhanallah. Na'am.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Annabi Ibrahim ya ci gaba da ce masu, wa in tukazzibu, in kun ƙaryata, ku sani faqad kazzaba umamun min qablikum, kafin ku al'ummatai da yawa irin su Adawa, Samudawa, mutanen Nuhu, ashabul Rassi, dukkan su, su ma sun ƙaryata. Amma ku sani, wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Shi duk manzo Allah ya aiko shi, Babu abin da ya ɗora mashi sai dai ya isar da mai saƙo a bayyane. Saboda ka dole ne annabi ya fito ya isar da saƙo firifa. Saboda ka ya isar, kuma saƙon ya shiga, amma sun ansa? A ba su ansa ba. Na'am.
أولم يروا كيف يبدع الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. Wai su mutane, awalam yarau, ba su gani ne, kaifa yubdi'ul khalqa, yanda Allah yake fara halitta. Idan muka je tun daga Suratul Baqara, ya Allah ya fara halitta? Ya sa mala'ika ya je ebo yumɓu, ya ebo ruwa gaban mala'iku da hannuwansa. Allah ya ce, na halicci Adamu da hannuna, na daidaita shi, na hura mashi rai. Da na tashi yi mai mata, ya kwanta, duk mala'iku suna gani, na cire haƙarƙarin shi na hagu na ƙasa, na taɓa wannan haƙarƙarin, na ce ya zama Hauwa ita ma. Na turo su duniya, na haɗa su aure, suka dingi haihuwar ‘ya'ya. Har ya zuwa yanzu mace da namiji ake haɗawa su ta yi. Ba haka Allah ya halitta ba? To sannan kuma mu sani ana nan ana ta mutuwa, ana ta mutuwa, ana ta mutuwa, ana haihuwa, ana ta mutuwa, ana haihuwa. Za a zo wata rana, ranar da Allah zai ce ai kankat, kowa ya mutu. Ya sa Israfili ya busa ƙaho, kowa ya mutu. An gama. To ba su ga yadda Allah ya fara halitta ba? Bayan yadda Allah subhanahu wata'ala ya fara halittar nan, summa yu'idu, sannan kuma Allah zai dawo da halittar nan wata rana. Yaushe? A ranar kiyama. Idan aka yi wannan busa, kowa ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai shekara 40 yana wani ruwan koko. Wannan ruwan kokon zai nitsar da duk wata halitta a cikin ƙasa. Sannan kuma komai zai ruɓa. Sannan Allah ya sauko da rana zira'i. Wannan ruwan da aka yi, ciyayi za su fito su taɓo sama. Allah ya fito da rana, ranar nan ta fito mai tsananin zafi ta ƙone dukkan wannan ciyayi. Allah subhanahu wataala zai dawo, summa yu'idu, sannan ya dawo da wannan halittar. Ta yaya? Rayukan Allah gaba ɗaya Allah zai sa su cikin wannan abun busa na wannan ƙaho na mala'ika Israfil. Wanda ya busa aka mutu, to za a tada, sai a zuba, ya sunan shi, wannan rayuka, sai a ce a busa. Daga nan sai ya busa wannan ran. Wannan rayukan kowane rai zai koma ya faɗa, ya faɗa a cikin wa? Ya faɗa a cikin me shi, kuma ba zai kauce ba. To ina me shi ne? Bayan ya riga ya riɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to a bayan mu a cikin kararrami ɗin nan ko ya raju min bayna sulbi wa tara'ib, dama muna fitowa ne mani daga tsatso da kararrami. To akwai wani kashi a gadon bayan mu, ɗan ƙarami ne. Annabi ce a cikin jikin mutum shi kaɗai ne ba zai riɓe. Wannan, ya sunan shi, wannan kashi idan ranka ya fito kan shi zai fara. Daga nan halitta ka za ta hau, sai ka zama mutum kawai, sai ka tashi. To yadda Allah ya halicce mu ba mu, kuma ku duba kaifa yubdi'ul khalqa, yadda Allah ya fara halitta, summa yu'idu, kuma sannan zai dawo da halittarsa. Ai shine kafirai suke cewa wai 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 yaushe ne, yaushe za a yi wannan? Iyayenmu da kakanninmu shekara da shekaru ba a taɓa yin wannan ba, sai yanzu ka ce mana. Sai a yi izgili, sai a je a samu wani tsohon kabari, sai a ɗauko diddigaggen ƙashi, sai an zo gaban manzo Allah sai a marmasa shi. Wai ya Allah zai halicci wannan ran bayan ya mutu? Ta yaya? Allah ce to yanda na halicce shi farko, haka zan ƙara halittar shi. Wanda ya zo ya yi ma annabi wannan izgili, ce Allah zai tada shi.
Kuma kai ya saka wuta. Kaga shi an bashi ticket ɗin shi na shiga ina? Na shiga wuta tun a nan kenan. To Allah shine zai dawo da wannan halitta. Kuma inna zalika, yin haka, wanda ya yi ta da farko ya dawo da ita, yin wannan alallahi yasir. Kamar ya a wurin Allah mai sauƙi ne. To ta yaya? Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu, kawai ku tashi, ku tashi. Kamar yadda aka ce ku mutu, ku mutu. Iyakar magana kenan. Shi kaka ɗauka kai a wurinka ne za ka iya cewa ka to yadda aka halicci mutum daga maniyyi ya wata 9 ya fito a shimfiɗe, ya fara rarrafe, ya fara tatata, ya fara haka, za a ƙara yi? A ba irin wannan za a yi. Wannan na ganin dama ne aka yi, sannan kuma za a canza wani a ce a tashi kawai a tashi na.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. قل ka faɗi masu ya Rasulullah, ka ce siru fil ard, ku shiga duniya mana. Allah da yake gaya ma mutanen manzo, da yake wannan aya kun ga ita Makka ce ko? Ana gaya ma mutanen Makka siru fil ard, ku tafi bayan ƙasa ku gani, mana ku yi tafiya hanyar ku ta zuwa Sham, to za ku ga garin Annabi Lut. Wannan garin Annabi Lut gashi nan mun kifar da shi. Ashabul Rassi su ma akwai su kusa da inda aka halaka su mutanen Annabi Lut. Ku je za ku gan su. Fanzuru, ku duba ku ga kaifa ba da al-khalqa, yadda Allah subhanahu wataala ya fara halitta. Summa Allah, sannan shi Allah kuma yunshi'un nashatal akhirah, shi ne zai tada tadawan lahira, ma'ana kowa ya fito a tattaru gaban Allah ranar kiyama. Inna Allah, shi fa Allah, ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai, ka sallama ma Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wataala suka yi da Uzairu. Uzairu wani cikin dangin Annabi Musa yake, yana da sassalar shi tana da danganewa da Annabi Musa. Ya kasance bayan wafatin Annabi Musa da shekaru, Attaura gaba ɗaya ta ɓace, aka rasa yaya za a yi. Aka ce ai Uzairu ne kaɗai ya haddace Attaura. Ina Uzairu? Uzairu ya tafi yana wa'azi. Uzairu ya dawo kan hanya zai je garinsu, sai ya zo ya ga irin garuruwan da Allah yake cewa qul siru fil ardi, ku tafi bayan ƙasa ku ga yadda Allah yake halaka halitta. In ya halaka halitta ya bar gidajen su kufai, sai ce ka yanzu wannan gari yadda ya zama haka, gari ya zama kufai, wai anna yuhyillahu hadhihi ba'da mautiha, ya za a yi Allah ya raya wannan garin bayan mutuwar shi? Allah ce to haka ne Uzairu, to bari ka gani. Fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe Uzairu mi'ata amin, shekara 100. Sai kuma Allah ya tada Uzairu bayan shekara 100. Sai ce to duba ka ga jakinka, jaki ya mutu sai kasusuwa. Sai ce to duba abincinka kuma, abinci ne ya taho da shi ba kula a wannan lokacin, abinci da ya taho da shi a kwano. Sai ce duba lam yatasanna, bai huce ne. Kuma duba ruwanka bayan shekara 100 nan, shi ma ruwan bai mana evaporation, bai iska da rana ba su ɗauke shi ba. Sai ce to bari in nuna ma yadda nake halitta. Sai ce ka duba shi wannan, ya ake ce mashi, wannan jaki naka, ga daga daidai inda za ka duba. Sai ya ga wannan ƙashin ya fara motsi. Daga nan kawai sai ya ga ƙasusuwa sun haɗu, daga nan ya ga jijiyoyi sun haɗu, ya ga kayan ciki sun haɗu, ya ga nama yana laftu, ana laftun nama. Daga nan kawai ya ga an yi laftun, ya sunan ta, fata. Can kawai sai ya ga, ya sunan shi, jaki ya miƙe. Daga nan ne shi ma da yake bawan Allah ne, sai ce Allah na tuba na yi. Shi kanshi wannan Annabi Ibrahim, Sai da ya ce wa wai Allah, ya kake ne ka raya halitta bayan ta mutu? Annabin Allah ne fa. Allah, wai ya kake ka yara shi? To kai ma Musa, awalam tu'min, baka ba da gaskiyar zan raya halitta ba ne? Ya ce wallahi Allah, na ba da gaskiya, amma kin walakin yatma'inna qalbi, so nake in samu natsuwa. To da yake dan gatan Allah ne shi ma, sai Allah ce ɗauko tsuntsaye guda huɗu. Ya ɗauko tsuntsayen nan guda huɗu. Allah ce ya yanka su, ya yanka su, ya ce ya daddatsa naman su gaba ɗaya ma, aka daddatsa gutsun gutsun gutsun, da naman da ƙashin da gashin da komai. Ya ce cakuɗa su, ya cakuɗa su. Sai ce to raba naman huɗu. Sai ya raba naman. Dama tsuntsayen huɗu ne ko? Sai ya raba su guda. Sai ce ɗaya ɗora shi kan wancan dutsen na gabas, ɗaya dutsen garin ku na yamma, ɗaya na kudu, ɗaya na arewa, dawo tsakiyar garin ka kira kowane tsuntsu. An ce akwai gaudaka, akwai, ya sunan shi, zakara ko? Sai ce kowanne ka kira shi da sunan shi. Sai Annabi Musa ya kwalga ya ce zakara, da naman zakara da kashin zakara da gashin zakara, duk wanda ke wuraren nan ko da sai taso sai zo ya haɗe gaban Annabi Ibrahim, ko sai ya tashi sai fat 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 da gaban shi, ya gani da idan shi. Shi ma daga nan duka hudun ya kira su, su ma suka yi wannan. Duk Allah yana yi ne don ya nuna ma manyan bayan shi, amma mu ba za a nuna mana ba. In za mu yi imani, mu yi imani, kuma dama mun yi imanin Allah, innahu ala kulli la haqiqa Allah ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan kowane. Alhamdulillah, insha Allah nan za mu tsaya. Muna maraba da manyan bakinmu, Alhaji Kurshi Muhammad Kalgo, sakatare na Majalisar Shura na Muryar Ɗariƙa, sannan ga Malam Habibu, insha Allah to barkanku da zuwa. Allah ya haɗa mu a cikin lada da alfarmar shugaban sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gafarta mana, ya gafarta mana iyayenmu da malamanmu. Allah ya saka mu shehunanmu da alkhairi. Abin da muka faɗi daidai daga gare ka ne, ya Allah ka ba mu ladashi. Kuskuren da muka yi daga gare mu ne, Allah ka yafe mana. Marasa lafiya mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka kare mu da lafiya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ka biya mana dukkan bukatun mu na duniya da lahira. Alfarmar shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Alhamdulillah, akwai raɗin suna, za a raɗa suna yanzu insha Allah. Malam Kurshi, kai za ka raɗa sunan. Akwai jikan ɗan Marhaji, diyar Yahaya Musa, ɗaya daga cikin ɗalibanmu na wannan makaranta,